Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bodara Amarya, kashi na 16 na marubuciya Nabila Dukko, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Bayan fitar siya babba da Samusu ba jima ba sai ga Sumayya da babarta. Gasa suka yi sosai tare da yi wa Salamatu ya jiki. Nan babu Sumayya da Inna suka tsaya tsakar gida suna hira. Sumayya ko sun kurewar ɗaki ita da Salamatu da ke bata rai. Haba ƙawata, me ya zafi shi ba wuta ba? Banza Salamatu ta yi wa Sumayya. Mun Salamatu kenan, Mahmud ya faɗa mini ashe ciki gare ki. To Allah ya nuna ya baki lafiya. Ya sa kuma abin da aka je nema an dace. Yan Salamatu, ki yi tafiya amma sai dai na ji a gari. Haka labarin cikin ki ma tsintar shi ne a gari. Abin ya bani mamaki tsakanina da ke. Ko da yake dama an ce duka wancan ku da aboki da zarar yayi aure yake mantawa da kai. Dakata Sumayya, ai dama tabar makunya da hauka ake naɗe ta. Me ya baki mini ba? Ni ban manta da ke ba, ke ce dai kika guje ni saboda larura ta. Sumayya, tun ranar da kika gudu ke da abokan shalele kin dawo gidana, ko a waya baki ƙara tuntuɓa ta ba. Salamatu, shekaran jiya na je gidanki na samu ƙofa a rufe, kuma na kira wayarki da ta musu ba ta shiga. Ina tsaye ƙofar gidan sai ga makotanki, bayan mun gaisa nake jin wai Hamisu ya sake ki. Aikin ma jima da barin gidan, kuma shi ma ba nan yake kwana ba, babu kowa. Faɗa irin tashin hankalin da na shiga baya misaltuwa, haka na kwaso kafafuwa na na zo gida. Ban same ki ba sai dai Sumayya ta yi mini bayanin kun yi tafiya, ga kuma ranar da za ku dawo. Salamatu, tun ranar nake gwada kiranki ban samu ba, sai jiya Mamuda yake faɗa mini kun dawo kuma an samu karuwa. Amma dan Allah ki haƙuri ƙawata, ni ban guje ki ba, kuma akan larurar ki ban guje ki ba. Kin san fa har gidanki nake zuwa, ki tambayi inna ta, wallahi zazzaɓin malaria ne kwana 2 tunda na baro gidanki. Yanzu dai ina fatan kin warke. Naji dama, amma ke kin san sai mun ci uwar saba da ni da duk munafukar da ta faɗa miki aure na ya mutu. Sumayya, na tsani makota na, ba su da kirki, ba su da aiki sai gulma. Yanzu har fatan saki suke muni. Ina ganin ba za su yi hankali ba sai ranar da muka goga jiki. Kowa ya ji dumin gumin wani aka karya haƙori, sannan za mu ɗebe ni. Kwafa Salamatu ta tare da cizon yatsa tana girgiza kafa. Bari in koma, dan Allah ki nuna mani munafukar da ta ce miki Shalele ya sake ni. Haba ke kuwa Salamatu, ana ta kaiwa yake ta kaya. Ke dai ki basu da bakar aniyar su, waɗannan ballagazan da ganin su kin ga jahilai. Ke dai ki kula da kanki da bebin mu, ina ke ina faɗa kuma an wuce wannan lokacin, ke da yanzu umma ce. Dariya Salamatu ce da ƙarfi tare da tafa da Sumayya. Raini ne wallahi bana so, shi yasa raina ne ya ɓaci ƙawata, yanda muke cilin da Shalele, amma sai a wani kira mana rabuwa yanzu. Ai dole in yi hauka da hargagi. Sumayya, na kasa fahimta, shin ko kin ɗinke tsakaninki da Mahmud ne? Sai yanzu kai na fa ya kawo ta. A to kanki ake ji ta Shalele. Inda ba ku dawo da wuri ba, ai sai dai ku ji Mahmud ya kawo kayan shiga gida, in ji Sumayya tana wani fari da idanta. In yi shagali, to Allah ya nuna mana ya tabbatar da alkhairi. Gaskiya na ji daɗi Sumayya, saboda zumuncin mu zai ƙara kulluwa. Mahmud yana da mutunci ga ilimi, tun kafin mu yi aure Shalele na bani labarin shi. Kin yi dace da mai kirki ƙawata, Allah ya sa mijinki ne. Amin, har a aljanna Mahmud ya kasance tare da ni. Dan gaskiya idan ke Hamisu Shalele ne, ni Mahmud kuwa amana ta ne. Sumayya, ki fito fa mu tafi. Maganar inna ce ta katse musu hira, nan suka yi sallama sannan suka fice. Salamatu sai madaukakin mamakin Sumayya take yanda farar ɗaya daga shiga soyayya ta iya zuba zance. Har wani faɗi take amanar ta ne. Murmushi ta yi yare da murmushi ta yi ta janyo wayar ta, lambar Shalele ta danna kira, bayan ya ɗaga hirarsu suka fara kamar yadda suka saba. Bayan sati ɗaya abubuwa da dama sun faru, domin adadin lokacin da malam ya ɗiba wa Salamatu na magani ya cika, shi yasa inna da Amansu da ita Salamatun suka nufi cibiyar bayar da maganin. Sun samu mutane da dama a ƙofar ofishin malam kamar dai yadda suka saba jira. Haka suka zauna Layi ya kawo kan Salamatu. Suna ta hira yayin da Inna ke duban mutanen da ke kaiwa da komowa a harabar wurin. Jin an kira sunan Salamatu ne yasa ta ji wani faduwar gaba. Jiki ba kuzari ta miƙe tsaye tare da amsa kiran. Ta ce, "Inna, an kira mu," cikin murya da a disashe. Hamisu tashi ya nufi hanyar ofis ɗin. Inna da Salamatu suna bayan shi. Bayan sun shiga, gaisa suka yi da malam a daidai lokacin da ya musu nuni da mazauni suka zauna kan kujerar da aka tanadar domin baki. Malam ya gane su sosai, nan yake tambayar jikin Salamatu. Tabbacin samun lafiyarta da rage yawaitar tusar suka labarta mishi. Madalla, haka ake so. Wato dai an yi nasarar samun icen kukan, sannan an haɗa maganin kuma an sha kamar yadda na buƙaci a yi ko? Babu gargada malam, an yi komai kuma an aiwatar yadda ka ba mu umarni. Kuma alhamdulillah mun ga sauƙi. Kamar yadda Hamisu ya faɗa haka ne malam. Salamatu ta samu sauƙi don hakikanin gaskiya tusoshin sun ragu, sai dai har yanzu bata daina ba. Amma ana ɗaukar lokaci kafin ta sako ta. Jiya da shekaran jiya ma sau uku ne ina ganin ta yi a yini. Murmushi malam ya tare da girgiza kanshi alamar gamsuwa. Hajiya, ke kin san ita cuta lokaci ɗaya take shiga, amma kuma magani a hankali yake yi. Wannan ma nasara ce domin a hankali lafiya ke shiga. Dama banda tabbacin akan Salamatu za ta warke nan take, saboda Allah shi ke da sani, mu dai iyakaci lalube a cikin duhu. Ubangijin al'arshi shi ke bayar da lafiya a lokacin da ya so. Ba shi da dole, don haka dukkaninmu muna rayuwa a ƙarƙashin ikon mulkinsa ne. Kuma shi muke roƙo ya ba da lafiya. Haka muna amfani da kitabu wa sunna domin zakulo addu'o'i da magunguna da magabata suke amfani da su domin samun waraka. Hakika Allah shine mai bayarwa da hana, malam muna godiya, in ja musu yana gyaran zaman shi. Salamatu, yanzu akwai wani abu da kike ji ne ko wani yanayi naki da ya canja? A'a malam, ba abin da nake ji, sai dai wani zubin nakan ji faduwar gaba ko kuma tsoro ya ɗarsa a zuciyata. Wannan ne kawai abin da ke damuna. Dama haka shafa aljanu yake, sai dai yake yawaita addu'o'i. Ina ga kina wasa da azkar, Malama Salamatu. Abin da nake so da ke yanzu, ki nemi Hisnul Muslim, ki lakanci karanta da safe da yamma, sannan a duk lokacin da faduwar gaba ta riske ki, ki kirayi sunan Allah, kuma ki nemi tsari daga sharrin dukkan abin sharri, mutum ko aljan da shedanu duka. Da yarda Allah komai zai zama labari. Sannan wannan iska da kike fesowa a hankali zaki daina. Ke dai karki wasa da shan magani, idan ya kare a kuma nemo su kina hada kina sha, kuma ki daina sake da addu'o'i. Malam, wallahi ban taba jin sunan littafin nan ba, sannan ni ban iya ta da baki da wasali ba. Idan dai akwai na Hausa Larabci ka faɗa mini yanda zan iya karanta shi. Wai ya billah ya jiya, ya aka yakan ta faru? Shin ba ku koyar da yaran ku karatu da rubutu ba ne? Na yi mamaki, 'yar musulmai wadda ta ci suna mai daraja na manyan matan musulunci, wato Ummu Salma, amma wai bata iya karanta Larabci ba, wacce wata rana za ta kasance uwa mai bayar da tarbiyya. Malam ya ƙara shi magana cikin nuna rashin jin daɗi. Salamatu sun koyar da kanta ce ƙasa saboda kunyar malam da ya musu. Inna kuma kama kama ta dinga yi. Wallahi malam, murgayi babansu da kanshi yake kai su Islamiya. Sun fara zuwa, amma kuma tallar da nake ɗora musu yasa suka daina zuwa ga baki ɗaya. Amma rashin sani ne a lokacin. Allah mun tuba, ka yafe mana, na yi nadama malam. Ka taya ni roƙon Allah ya yafe mini kurakurai na na baya. In ji Inna tana goge hawaye da gefen hijabinta. Hajiya, hakika Allah gafurur rahimin ne, amma ki sani kin tafka babban kuskure a baya. Domin shi ilimi tamkar kumfa kogi ne da ke gudana, yana da faɗi da yawa kuma baya karewa. Ba a makara ko sammako a wurin neman shi. Su fa 'ya'ya amana ne a wurin iyaye, haka Allah zai tambayi amanar nan tasu da ya baiwa iyaye ranar gobe alkiyama. Manzon Allah ya ce haƙƙin ɗa akan mahaifansa su ne: na ɗaya, ya sanar da shi karatu da rubutu; na biyu, ya kyautata sunan shi; na uku, ya aurar da shi idan ya balaga. Hajiya, wato waɗannan haƙoƙi guda uku wajibi ne ga kowane uba ya aiwatar da su. Idan kuma ya rasu, ke uwa ke ce Allah ya ɗora wannan nauyi. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kame kanku da iyalanku daga wuta wadda take makamashinta mutane da duwatsu ne.
A nan kin ga idan baki baiwa yara ilimi a matsayin ki na uwa ba, kin kula da tarbiyyar su da dabi'u da halaye na gari, to babu shakka Ubangiji zai tambaye ki. Kuma tun nan duniya zaki ga sakamako, domin kuwa yaranki za su tashi babu tarbiyya, ba ilimi, sai halaye marasa kyau. Sai abu na biyu, ba laifi in kun kyautata sunan yarku, kun kyautata sunan uku Ummu Salama, domin iyaye da dama musamman na wannan zamani zaka ga suna suna saka wa yara sunaye marasa ma'ana, wanda ko wuka za a azama mutum a wuya ba zai iya faɗin ma'anar sunan da yake kiran ɗansa ko ‘yarsa da shi ba. Wannan babban kuskure ne. Ana so a sa suna mai ma'ana. Sai na uku, kin yi ƙoƙari kin aurar da ita. Shi ma magana aurar da yara abu ne mai faɗi, domin kafin iyaye su aurar da 'ya'yansu ana so su yi bincike mai kyau akan miji dangane da addini, sana'a, nasaba da dai sauransu, wanda mafi yawanci yanzu ba a duba matakai. Idan dai namiji mai kuɗi ne, ko bai iya fatiha ba, za a ba shi aure. Wannan kuskure ne. Haka kuma maza, ana so ku yi binciken yarinya kafin ku aura, domin ita mace uwa ce, kuma makaranta mai zaman kanta mai baiwa duniya ilimi. Yanzu kai Malam Hamisu, gashi matarka ko karatun Arabic bata iya ba. Idan kai ma baka iya ba, to yaya rayuwar 'ya'yanku za ta kasance? Ya kamata idan za ku nemi aure ku binciki tarbiyya da matakin ilimin waɗanda za ku aura. Shawara ta gare ku shine yanzu kai ka sa matarka Salamatu makarantar Islamiyya, domin ba a makara ba, domin yanzu ta fita hannun Hajiya ta dawo gare ka. Kuma yana da kyau miji ya sanar da matar shi makaranta. Don haka Malama Salamatu, sai a mayar da hankali wurin karatu. Hajiya, kin ga izina ko? Sakewa yara ba abu ne mai kyau ba. Ki aza yara a turbar ƙwarai shine ci gaban su. Don haka Allah ya mana mai kyau, ya yafe mana. Ina muku fatan alheri. Allah ya baki lafiya Ummu Salma. Kai kuma musu, Allah ya ma jagora, domin ka cika namiji dan halak wanda ke koyi da halayen sahabbai, saboda ka yi tsayin daka akan lafiyar matarka. Allah ya muku albarka, ya baku zuri'a ta gari. Amin malam, muna godiya. Allah ya karo sani, ya ba da lada. Allah ya saka maka da mafificin alheri. In ja musu yana ƙara musabaha da malam cike da girmamawa. Inna kam sai sharar kwalla take, jikinta a sanye, ta ce, "Malam, mun gode. Insha Allah zan kiyaye gaba, kuma har ni zan koma makaranta, domin ilimi shine ɗanɗanon zaman duniya." Allah ya dafa miki Hajiya, hakan na da kyau. Kai ma Malam Hamisu, ayi ƙoƙari ka dinga ɗaukan karatun da ake a masallatai bayan magariba da asuba. Hakan na da kyau. Da yarda Allah malam, zan koma makaranta ni ma. Salamatu har gaban kujerar malam ta isa tana kuka mai tsuma zuciya, har muryarta ta disashe. Ta haɗa hannayenta duka biyu. "Malam, na gode, Allah ya saka maka da aljanna. Hakika wurin ku ya dace masu larura kowace iri su zo, ba wurin bokaye da malaman tsibbu ba. Na yi nadamar rayuwata ta baya mai cike da abubuwan ban haushi da takaici, gashi silar rashin mutunci da da'ata na haɗu da ciwon da babu tabbas akan warakar shi." Kukan ne ya ci ƙarfinta, jikinta har rawa yake yi, labbanta na karkarwa, ta durƙushe a wurin tana kuka. In na kamo ta ta yi suka rungume juna suna kukan nadama. Hamisu hawayen tausayin su ya dinga kwaranyo masa da gefen idon shi zuwa fuskar shi. Jagora ya musu suka fita daga ofis, suka ƙara godewa malam bisa taimakon da ya musu da tunatarwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.